Idan kun yi imani da ƙaddara da hukuncin Ubangiji Subhanahu wata'ala da ma hisabi a ranar alkiyama, me yasa kuke damuwa, kuke juyayi, kuke kukan kashe Sayyidina Husaini bayan abin da ya faru ya riga ya faru? Shin ba ku imani da ƙaddara ba ne? Wannan shuba tana daga cikin shubuhohin da waɗancan mutane suke kawo, musamman a wannan irin wannan lokaci na juyayin tunawa da kisan kiyashin da aka yi a Karbala. Za ka samu suna faɗa irin waɗannan maganganun. Duk da dai ba maganganu ba ne da za mu yi mamaki a kansu, domin masu faɗar su dama mun sani tauhidi ma ba su yi masa cikakkiyar fahimta ba, bare kuma mas'alar ƙaddara da suka yi mata mummunan fahimta, suka yi wa Allah Subhanahu wata'ala mummunan zato akan mas'alar ƙaddara da hukuncinsa. Da haka ba abun mamaki ba ne. Kuma wannan bidiyon ba zan yi bayani ba ne akan haƙiƙanin ƙaddara da abin da ya shafi hukuncin ƙaddara da yadda take a musulunci da aƙidar mabiya Ahlul Bait alaihimus salam. Sai dai abin da zan ce a taƙaice shine, samsam yin kuka ko juyayi ko alhinin bakin ciki, sawa'un ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam ko Ahlul Bait alaihi salam na daga abin da ya same su, ko ma mutum ya yi wa wani nasa kuka ko juyayi ko alhini, samsam baya nuna cewa mutum bai yadda da kaddara ba, ko bai yadda da hukuncin Allah Subhanahu wata'ala ba, ko bai yadda da hisabi a ranar alkiyama ba. Wannan matsala kwata-kwata ba haka take ba. Rashin yadda da kaddara shine mutum ya ƙi miƙa wuya ga Allah Subhanahu wata'ala, ya ƙi yadda a zuciyarsa da nutsuwa da abin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi hukunci ta hanyar faɗar wasu maganganu ko kuma yin wasu ayyuka da suke kore haka, ko nuna ya yi fushi ga Allah Subhanahu wata'ala, ko ya yi fushi da Allah, ko ya faɗi wasu maganganu na kafirci ko abin da ya kama da haka, ko munana wa Allah Subhanahu wata'ala zato yayin da wani abu ya faru. To wannan shi ake cewa rashin yarda da kaddara. Amma yin kuka, kuka da yake abu ne na fiɗira, na lamiri, na al'ada, na yadda Allah Subhanahu wata'ala ya yi halittar ɗan adam, ɗabi'a ce ta kowane ɗan adam yin kuka da baƙin ciki. Hatta annabawa da manzanni da zaɓaɓɓun Allah Subhanahu, bayin Allah Subhanahu wata'ala na gari suna yin kuka, suna yin baƙin ciki, kamar yadda duk wanda ya karanta Alƙur'ani da tarihi zai tarar da haka. Da haka yin kuka ba shi da alaƙa da cewa mutum bai yarda da ƙaddara ba ko ya yarda da ƙaddara da abin da ya kama da haka. Babu mai faɗa haka sai wanda bai fahimci tauhidi ba, bai fahimci ma'anar ƙaddara ba. Sannan da yin kuka da baƙin ciki ko alhini ko takaicin wani abu da ya samu bawa yana zamanto cewa rashin yarda da kaddara, to da ba mu ga annabawa da zababbun Allah, bayan Allah Subhanahu wata'ala ba suna yin baƙin ciki da kuka da alhini na wasu abubuwa da suka same su a rayuwa, domin su ma wato a zatiya ko a bashariya ta ɗan adam, sifofin ɗan adam gare su. Za mu ga cewa in muka koma Alƙur'ani Subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu labarin yadda muminai suke yin baƙin ciki, suke yin alhini. Za mu ga yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Annabi Yaquba, irin alhini da kuka da ya na baƙin ciki da takaicin rabuwa da ɗansa Annabi Yusuf, wanda ya yi kukan fiye da shekara 25 kamar yadda ya zo a tarihi. Sannan Alƙur'ani ya ba da labarin yadda idanuwan Annabi Yaquba saboda kukan rabuwa da Annabi Yusuf, ba wai mutuwa ko kisan gilla aka yi wa Annabi Yusuf ba, a'a, rabuwa ya da shi ya faku gare shi na tsawon waɗannan shekaru, amma saboda kuka Alƙur'ani ya ba mu labari sai da idanuwan Annabi Yaquba suka ƙyaƙƙyafe, suka kafe, suka juye, ya daina gani, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala yake ba mu labari yake cewa wa biyadhat aynahu min al-huzni wa huwa kadhib fa huwa kadhim. Da aka cewa Annabi Yaquba annabin Allah ne, amma yayi kuka, yayi juyayi da alhini. Bana tunanin akwai wani musulmin kirki da zai ce Annabi Yaquba bai fahimci kaddara ba ko bai yi imani da hukuncin Allah Subhanahu wata'ala ba na abin da ya same shi cikin Annabi Yusufa. San ba ma tunanin musulmin kirki zai faɗi wannan magana ko ya tunanin haka. Haka shugaban annaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan muka bi tarihin rayuwarsa, abubuwa da suka faru, tarihi ya tabbatar da manzon Allah ya sha yin kuka, ya sha yin alhini, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, akan wasu abubuwa da suka faru. Musamman manzon Allah, tarihi ya tabbatar da manzon Allah ya yi kuka lokacin da ɗansa Ibrahim ya yi wafati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi kuka sosai a lokacin da wato baffansa Hamza Sayyidu Shuhada yayi wafati, manzo yayi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi kuka, yayi kuka sosai a lokacin da yake cewa shi Hamza babu masu yi masa kuka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi kuka lokacin da su Abdullahi dan Rawaha da su wato Ja'far Tayyar suka yi shahada a yaƙin Mu'ta. Manzo Allah yayi kuka, yayi kuka na alhini na abin da wato na shahadar da suka yi, tare da a fagen daga da jihadi da taimakon musulunci suka yi shahada, amma manzo Allah yayi kuka na rashin su. Haka a wurare mabambanta manzo Allah ya je kabarin mahaifiyarsa ya kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da mala'ika Jibril ya bashi labarin Kashe al-Imam Hussein alaihi salam, tarihi ya tabbatar da yayi kuka, kuka sosai, kamar yadda muka faɗa a bidiyon baya. Nahib, nahib a Larabci shine kuka mai tsanani na gumsheka. Duk wannan abubuwan suna nuna ba cewa kuka ko alhini ko juyayi na abin da ya samu mutum ba su suke nuna cewa rashin wato yadda da kaddara ba ne. Kuma kuka ga Imam Hussein alaihi salam, mun faɗa, manzan Allah shine wanda ya fara yi, sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ahlul bait alaihi salam, kuma su muke kwaikwayo. Da haka wanda yake faɗa wannan magana sam sam bai fahimci ma menene kaddara ba, bai ma fahimci tauhidi ba. Yin kuka daban, bashariya ce ta ɗan adam ya kuka ya alhini da abin daɗi, kamar yadda zai yi farin ciki abin rashin daɗi, kamar yadda zai yi farin ciki da abin da yake mai daɗi idan ya same shi. Sannan inda rashin yadda da hisabi ne ko rashin yadda da hukuncin Allah subhanahu wataala ne yin kuka ko alhini, to su ma masu wannan faɗa ya kamata mu ga sun yi wato itirazi, sun ce ko sun ce ba daidai ba ne a hukunta wanda ya sata, ba daidai ba ne a hukunta kafiri, ba daidai ba ne a kyamaci wato ayyuka munana, shan giya da abubuwan da suke na fasadi a bayan ƙasa, ba daidai ba ne a kyamaci kafirai, ba daidai ba ne a yi jihadi a yaƙi kafirai, ba daidai ba ne duk hukunce hukunce na musulunci a yi su a ba komai ya tafi a haka kawai sakaka. Saboda menene? Saboda wato ainihin rashin yadda da kaddara ne. Rashin yadda da kaddara ne yasa ake haka. Su ma kuma suna yin kuka in wani nasu ya rasu ko abin da ya kama da haka. Hatta malamin sai Ibn Taymiya ya tabbatar da yin kuka a na mutuwa ko abin da ya kama da haka baya kore kaddara. Haka almajiransa a cikin Madarijis Salikin. Da haka cewa menene wai yin kuka ga Imam Hussein alaihi salam rashin yadda da kaddara ne ko abin da ya kama da haka, samsan wannan magana ba ta kama da hankali ba, kuma wanda yake faɗin ta bai fahimci tauhidi ba. Ballantana ma yin kuka ga Imam Hussein alaihi salam sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Wanda bai fahimci haka ba, to bai fahimci addini ba, bai fahimci tauhidi ba. Assalamu alayka ya Aba Abdullahi al-Husayn.